Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin zuciyar mutum, kashi na biyu. Dariya Rina ta yi tana mamakin wayon Annur da kuma zuciyarsa, ko da yake babansa ya biyo a komai nasu iri ɗaya ne, tun daga kan sumarsa, ocean blue eyes ɗin shi, da kuma tsayin da har zuwa duhun fatarsa. Da yake yau hutu ta ɗauka, bata tashi da wuri ba. Bayan sallar asuba ta tasa su Annur a gaba, sai da suka yi tilawar Ƙur'ani kamar yadda ta fara koya musu, har gari ya yi haske sannan suka koma suka kwanta. Ƙarfe 9 suka fito daga ɗaki, bayan sun yi wanka sun shirya cikin ƙananan kaya gaba ɗayansu. Kan dining suka yi da Jummai ta shaƙe musu shi da abinci. Babu abin da Jummai bata iya ba, musamman abincin gargajiya. Ga ta da tsafta sosai, shi yasa Rina take jin daɗin zamanta a gidan. Bata da wata matsala sam. Suna cin abinci ta fara ƙoƙarin kiran lambar Mahir, amma sai a ce mata a kashe. Bata damu ba tunda ta san yanayin aikin shi. Wajen azahar ta shirya su Abla za su je gaishe da mamanta, can unguwar Gwagwalada gidan nasu yake. Ƙaramin gida ne mai kyau daidai misali. Duk wanda ya ga gidan ya san akwai rufin asiri. A guje Annur da Abla suka shiga suna kwalawa mama kira. Girgiza kai Rina ta yi ta biyu su da kallo da murmushi kan fuskarta. Motar ta ƙarasa rufewa, ita ma ta rufa musu baya. A ƙaton falon ta iske su sun kanannaɗe mama da ke sallah. Dariya Rina ta yi ta samu guri ta zauna. Annur, ku ƙyale mama ta yi sallah mana. Ƙememe suka ƙi barin jikinta duk yanda Rina ta yi da su. Haka ta yi sallan suna maƙale jikin nata. Abba ne ya shigo falon hayaniyarsu da ya ji. Nan da nan fuskarsa ta cika da fara'a ganin jikokin nasa. A guje kuwa suka kwasa daga jikin mama suka yi kanshi ya rungume suna dariya. Zamowa Rina ta yi ta durƙusa ta gaishe shi. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan yaran. Khalil ne ya shigo sanye da kayan makaranta daidai mama ta idar da sallah. Anti Rina, yawwa, dama kuwa kaman kin san ina shirin zuwa na ganki. Kaga ja'irin yaro, ka shigo ƙerere babu sallama bare gaisuwa? In ka je gidan nata ma haka za ka yi mata? Dariya Rina ta yi tana kallon autan nasu da ke so ƙeya. Mai da hankali ta yi kan mama suka gaisa. Abba ya kalle ta. Ya gurin Mahir ɗin, ina fatan dai duk kuna lafiya. Lafiya lau Abba. To masha Allah, ku tashi mu je mu siyo alawa ko? Ai kuwa suka miƙe suna tsalle ya riƙe hannunsu suka fice. Kicin suka shiga ita da mama don ɗora abincin rana. Khalil ya shige nashi ɗakin. Sinasir ne suke soyawa da ya yi luɓu-luɓu da mugun laushi, sai miyar agushi da ta ji nama da ganda. Wai ni mama, yaya zaman gidan yaya Ramlat? Komai ya daidaita ko? Murmushi mama ta yi mai ciwo, bata ce mata komai ba. Shirunta ma kaɗai ya wadatar da ita. Wani lokacin Rina har mamakin irin haƙurin maman tasu take. Da wuya ka ji ta tofa magana a abu sai in ya kai ta makura. Ramlat yayarsu ce da ke zaune gidan mijinta, amma babu daɗi. Kullum da irin masifa da tashin hankalin da take fuskanta. Kwanaki ma duka ya yi mata saboda ta yi ciki. Na huɗu kenan, gashi ita ɗin Allah ya yi ta mace mai saurin ɗaukar ciki. Duk yaranta kusan kansu ɗaya, dan ba sa cikakken shekara 1 da watanni take haife wani. Ba kuma wai plan ɗin ne ba ta yi ba, ta yi pills, ta yi roba, ta yi allura, duk ba su karɓe ta ba. Tana kuma jin tsoron ta je a juyar mata da mahaifa. Ita haka Allah ya yi ta ne, sai lokacin da ya tsayar mata. To tun da ta fara tara yaran ne ya fara fito mata da wasu ɗabi'un da ba a san shi da su ba. Wulaƙancin yau daban na gobe daban. Idan yaran ne baya so sai ya daina kusantar ta mana. Yadda ran Rina ya ɓaci lokacin kaɗan ne ya rage bata kai masa sammaci daga kotu ba. Tana lauya amma ta kasa karɓawa ‘yar uwarta ‘yancinta. Duk sanda ta yi wannan yunƙurin, mama za ta hana ta ta ce a bar shi ko don albarkacin yaransu. Haka suka gama girkin. Ran Rina na suya babu wanda ya ƙara tofawa cikinsu. A falo suka haɗu gaba ɗaya suna cin abinci. Khalil aku bakin surutu sai zuba yake, ko tsoron ƙwarewa baya yi. Wajen magariba suka yi sallama da su mama suka fito, har zuwa lokacin da take kiran numban Mahir ba ta samun shi. A lokacin ne kuma ta shiga damuwa sosai, dan bai saba kashe waya har ta kai haka ba. Bai ma cika kashewa ba, sai in zai shiga mitin da zarar kuma ya fito yake kunnawa. Amma yau tun safe bata same shi ba. Har lokacin kwanciya barci tana neman numbar sa shiru. Da ƙyar ranar ta yi bacci tunani kala-kala a ranta. Washe gari ƙarfe 7 ta yi mata a ofis, bayan ta sauke Jummai da su Annur gidan Ummi. Saboda saurin da take, bata shiga ba ta wuce ofis kai tsaye. Yau kes ɗin mata da mijin nan ya yi tsanani sosai, dan sai da ya sake ta sannan hankali ya kwanta. Rina ta fito fuskar ta ɗauke da murmushin nasara, tana son wannan aiki nata, Ko don taimakon da take wajen kawo ƙarshen zalunci ga al'umman da aka zalunta. A gajiye ta shige ofis tana duba agogon da ke ɗaure a hannunta da ya nuna mata ƙarfe 3 na rana. Sakatariyarta ce ta shigo ɗauke da abinci, take away da ta bayar a kawo mata. Sai kofi da ke tururi cikin mug. Ajiye kayan ta yi tana mata bayanin wasu files na wani case, shi ma na mata da miji ne. Amma wannan lokacin shi mijin ne ya shigar da ƙara kan matarsa. Shi kenan dai su ma'aurata kullum cikin matsala suke? In yau ka ji na wancan, gobe ka ji na wannan? Ita kan alhamdulillah tana zaune lafiya da mijinta. Ba ta fatan wani abu ya shiga tsakaninsu da zai sa musu saɓani mai ƙarfi. Duk da an ce tsakanin miji da mata sai Allah, ba za ta ce ba sa faɗa ba. Tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani, bare ke da mijinki. Shi zaman aure kashi 100 a cire kashi 90 duk zaman haƙuri ake, musamman ma idan aka fara tara iyali. Rayuwar ce yanzu gaba ɗaya ta canza, zaman haƙuri ake a ko'ina, ba ga mai kuɗin ba bare talaka, talakan ma ya fi masu kuɗin kwanciyar hankali. A nutse take cin farar shinkafa da aka kawo da miyar ganye da kifi, tana kurɓan kofi. Wayarta da ke hannunta tana ƙoƙarin kiran nambar Mahir, sai ga kiransa ya shigo. Wata iriyar ajiyar zuciya ta sauke ta ɗaga wayar cikin sauri. "Habibi?" Bai amsa ba, sai ma jefa mata tambaya da ya yi. "Ya kike?" Numfashi ta ja mai ƙarfi ta fesar. Idan ta ce lafiya take ta yi ƙarya, tun jiya take cikin damuwa na rashin jinsa da bata yi ba. "I'm not okay. Me ya samu wayarka tun jiya sai yanzu?" Shiru ne ya ratsa wayar na wasu 'yan sakanni, kafin ta ji ya ja wani irin numfashi kamar wanda ke cikin ƙanƙara. Muryarsa tana ɗan rawa ya ce, "I am busy ne sosai. Jiya gaba ɗaya ban zauna ba, na yi kuma tafiya zuwa Scotland." Ajiyar zuciya ta sauke, hankalinta ya fara kwanciya. Murmushi ta saki, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "I miss you, Habibi. Don Allah ka dawo na saka a idona. I miss your warmth." Kamar wanda ke ciwo don muryarsa sosai take rawa yanzu. Ya ce, "I will be back next week." Sai kuma ya ja nishi da ƙarfi bai ƙarasa maganar ba. "Habibi, lafiya na ji muryarka haka? Ko baka da lafiya ne?" "No." Ya hau gyaran murya. "Ana sanyi ne a Scotland. Ina wani abu yanzu, zan kira ki anjima, ki kula da kanki da babies ɗina. Bye." Ciro wayar ta yi a hankali daga kunninta, ta zuba mata ido. Kai ta girgiza. Ita ta san haka kawai ba zai kashe wayarsa ba tare da wani dalilin ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana jin kamar an yaye mata damuwar da take ciki. A gaggauce ta gama cin abincin ta fito. Gidan Ummi ta kai tsaye ta kwashi su Annur suka dawo gidan kamar yadda suka saba kafin su fara zuwa makaranta. Edinburgh, Scotland. The Virgin Hotel Edinburgh Penthouse. Ɗaki ne da ke saman hotel wanda sai VIP ne kaɗai suke iya karɓan shi rent. Shi ma VIP ɗin sai hamshakin mai kuɗi. Baka jin komai cikin ɗakin sai uban nishi da ya cika falon. Ga fitilar da ke falon irin dim ɗin nan ce mara haske da ke bada kaloli. Kan wata sofa yake jingini kafafuwansa zube a ƙasa. Ga sofan da mugun laushi da gashi kamar na mage. Kafafuwansa zube a ƙasa, mace durƙushe a gabansa ta yi goho tsakiyar cinyarsa. Ingarman namiji ne da duk da duhun ɗakin kana ganin irin baiwa da ƙira ta majiya ƙarfi da Allah ya yi masa. Dark skin color ɗinsa da ke da mugun sheƙi ga kuma wani irin gumi da ke zubo masa. Ya ƙara ƙawata fatan nashi da ke brown sosai, mai haske kamar ta 'yan Sudanese. Gashinsa da ya zubo ya rufe masa fuska ya hana ganin fuskarta sosai. Dago kan nasa yayi da ke kwance kan sofa ya sunkuyo ya tura hannun cikin gashinsa ya mayar da shi baya. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya yi wannan halitta. Kyawunsa ba zai kwatantu ba. Doguwar fuska ce da ke ɗauke da dogon hanci kamar biro, da ya tafi da gira cikakkiya ga ta baƙa. Sai full lips ɗinsa jazur da su kamar ya shafa jambaki. Gashin idonsa da ke yara ko mace albarka sun kwanta luf kan kuncinsa. Damƙe kan yarinyar da ke durƙushe gabansa ya yi, yana wani irin gurnani kafin ya sake ta yana mai da numfashi. Ɗagowa ta yi daga durƙushen ta haye kan cinyarsa tana lashe baki. "Uncle?" Buɗe manyan idonsa ya yi da ƙwayar ta ke da mugun girma, ga ta ocean blue mai hasken gaske. Ƙwayar idonsa kaɗai ta isa ta birkita wa mai kallon ta lissafi. Shafa fuskar ta yayi tana jin wani irin so da kishinsa lokaci guda. Sai yaushe ne namu burin zai cika? Mai da idonsa yayi ya lumshe. Ta zuba wa kyakkyawar fuskarsa ido da ke ɗauke da two side deep dimples da koya ya motsa fuska sai sun lotsa. Tasbihi take cikin ranta, haƙiƙa Allah ya yi halitta. Murɗaɗɗen ƙirjinsa da ke waje babu riga ta kai hannu tana shafawa cike da bege. Ta ko'ina uncle ɗinta 100% ne, kai shi ya wuce haka ma. Dole ta yi kishinsa. Haƙiƙa yanzu take da na sanin haɗa shi da Rina. Duk da cewa ba ta yi tunanin soyayya mai ƙarfi za ta shiga tsakaninsu ba, bare aure. Magana ya yi da wata irin masculine voice, so deep ga garɗi. "Soon baby, ki daina damun kanki, very soon.
Na yi miki alkawari nan da wani ɗan lokaci. Kin san matsalar da za mu fuskanta yanzu. Ina so na fara gyara wannan matsalar tukun. Wani irin murmushi ta tana jin zuciyar ta fes, bakinsu ta haɗe, suka hau bawa juna wani irin zazzafar sumba kamar za su cinye kansu. Daga bisani ya ɗauke ta cak ya yi uwar ɗaki da ita. Tsawon kwana 2 kenan ana abu ɗaya. Rashin samunsa a waya da bata yi ba, sosai yake ciwa Rina tuwo a ƙwarya. Duk ta shiga damuwa matuƙa. Ga su Annur da basu da magana sai ta Daddy. "Mommy, yaushe Daddy zai dawo? Mommy, ki kira mana Daddy a waya." Tun tana ɗauke musu hankali da wasa da chocolate, yanzu sun gane haka za su yi ta rigima, sai ta kwashe su sun fita take samun sauƙi. Bata fita ba yau saboda bata da wani case da za ta tsaya a kai kwana 2. Tunda ta gama case ɗin mijin da ya kawo matarsa yana so ta tsaya masa a matsayin lauya wajen ƙwatar masa ‘yanci. Ta yi mamakin irin cin mutuncin da matarsa ke masa, ta mayar da shi kamar wani yaronta na goye, sai yanda ta ga dama take juya shi. Kwance take akan doguwar kujera da ke falon kamar gado. Annur da Abla tun safe Jummai ta yi gidan Ummi da su, da ta kira a waya a kawo su. Ƙaramin wando ne a jikinta tirikwata sai ‘yar half vest mai hannu ɗaya. Ta yi fakin gashin kanta a tsakiyar kai, jelar na ta reto gadon bayanta. Ga gashin curly mai shegen tsantsi baya kitsuwa. Sosai ta yi kyau, shape nata da ke so curvy ya fito raɗau, gwanin sha'awa kamar wata 'yar baby. A karo na ba adadi ta buga nambar Mahir ba ta samu. Gashi kamar maita ta kasa daina kiran nashi. Kai, so masifa ne. Bata sare ba, ta ci gaba da neman nambar tashi. Wannan karan kuwa Allah ya taimake ta wayar ta shiga, sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga. Ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi tana gyara kwanciya. "Habibi." Ta ja sunan kamar mai shirin yin kuka. "Yes, baby." Ta cikin wayar ya yi maganar, amma sai ta ji kamar cikin ɗakin yake. Ƙamshin turaren da ya cika mata hanci wanda sai a lokacin ta lura tsabar yadda ta yi zurfi wajen bege. Da wani irin sauri ta juyo bayanta. Yana tsaye ƙofar falon sanye cikin kakinsa na sojoji Elite Special Unit Force baƙaƙe da ƙatuwar jaka goye a bayansa. Allah ne kaɗai ya san adadin makaman da ke ciki. Faɗar irin kyan da kayan suka yi masa ba zai kwatantu ba. Ga wani irin ponytail da ya yi wa kansa, fuskarsa ɗauke da baƙin mask. Da wani irin gudu Rina ta tashi ta nufe sa. Tun kafin ta ƙarasa ya yar da jakar gefe ya buɗe mata hannu. A sittin ta ɗane shi ta fashe da kukan kissa. Ƙanƙame ta yana murmushi ya sumbaci gefen wuyanta. "I am here, I am here." Shi ne abin da yake furtawa yana ƙara rungume ta a ƙirjinsa. Tallafo mazaunanta ya yi da hannunsa ya ƙarasa shigowa falon. Ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun tana maƙale jikinsa kamar gam. Gashin kanta ya shafa har zuwa gadon bayanta kafin ya ɗago fuskarta suna fuskantar juna. Zame mask ɗin yayi yana mata murmushi, dimples nashi na lotsawa, sosai ta zuba wa fuskar tasa ido, ta shagala da kallonsa. Iska ya hura mata a fuskar yana smirking. "Kallon fa, ko na ƙara miki kyau ne? What can I say? Your husband is so damn gorgeous." Dariya ta yi tana dukan ƙirjinsa, cike da shagwaba ta ce, "Ka tayar min da hankali, yau kwana nawa ina neman wayarka a kashe." "I am sorry, baby, aiki ne yawa, kin san yanayin aikin nawa, but yanzu ba gani ba, me zaki bani da wannan surprise da na yi miki?" Zuba masa ido ta yi cike da bege, tana shafa gefen fuskarsa zuwa dimples nashi. Goshinsa ta sumbata zuwa karan hancinsa, kafin a hankali ta ɗora bakinta kan nashi. Ai kuwa ya yi wa bakin wani irin fisga, kamar mayunwacin zakin da ya jima babu abinci. Raw French kissing yake bata kamar zai cizge bakin. Dama kuma shi haka yake, yana da zafi ta wannan fagen, duk sanda suka haɗu sai ta ji a jikinta. Ya iya kai mace ƙololuwar maji daɗi da sai ta shiɗe ta yi ihu da kururuwar daɗi, da ita kanta ba ta san tana yi ba sai komai ya lafa. The same equal intensity take bashi tana fisgar gashin kansa cikin hannunta. Idan ka ga yadda suke, za ka yi tunanin irin vampires ɗin nan ne, dan sosai bakunansu ya nutse cikin na juna. Jikinta na rawa ta fara ƙoƙarin cire masa kayansa. Wani irin komawa ya yi lazily ya kwanta yana kallonta da rinannun blue eyes ɗin shi. Da yake ta saba da cire masa kakin, bata sha wuya ba wajen cirewa. Ta tashi da azama ta zuge zip ɗin wandonsa. Har wani haɗiyar yawu take tana kallon abs da ke ɗin shi da V-line ɗinsa. Zame wandon ta yi sai underpant da ya kama shi gam. Ga hajiya mini ɗinsa kwance gefen cinyarsa ta ƙasan wandon, ya wani ƙara girma da tsayi. Ta haɗiye yawu ƙut sai da ya ji ta. Smirking ya yana kallon ta ta zuba mata ido, kafin ta ɗago da rinannun idanunta da suka kai ƙololuwa wajen nuna buƙata. Zama ta yi sosai kanshi tana juya ƙugunta a hankali kamar mai bashi lap dance. Gurnani kamar zaki ya sake, ya riƙe ƙugun nata gam da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya sa ya farka rigar da ke jikin. Baki ta hangame tana kallon shi. "Habibi, this is my favorite fa. I don't care, ki siyi wata." Ya damƙe ƙirjin nata da zafinsa, kamar za a ƙwace masa da dukkan hannunsa. Ga ƙirjin nata da suke a tsaye cak kamar balloons, ba za ka ce ta shayar da yara biyu ba. Yana prouding da body ɗin Rina, dan irin jikinta ne su kansu Turawan sai sun saka maƙudan kuɗi suke samun irinsa. Nasu fake ne, but Rina natural ne daga Allah. Yana wani irin gurnani ya tura kansa tsakiyarsu yana murza su cikin hannunsa da wani irin salo mai zautar da mutum. Tuni ta fara fita hayyacinta. Rina na daga cikin irin matan nan da babu wuya ka gano lagonsu. Ko ƙirjinta ka taɓa, za ta fita hayyacinta, bare kuma majalisa. Saɓanin wasu matan da su sai an shiga suke jin daɗi. Wasu kuma ba sa jin daɗin ko da an shiga, sai na romance kawai. Riƙe kansa ta yi da ke bata wani irin shock, tana wani irin nishi ga idonta da ke rufe gam. Ɗaga ta yi cak kamar 'yar tsana, ya zaunar kan kujera kafin ya zamo ƙasa ya durƙusa gabanta. Bai wani tsaya cire jikin wandon nata ba, shi ma ya farka shi duk ƙarfin jeans. Kafin ta yi wani yunƙuri ya kifa kansa cikin ƙugunta. Wani irin zabura ta yi za ta ƙwace, ya damƙe ƙugun nata ya riƙe ta gam. A zaune ya zaunar da ita. Ihu take sosai, jikinta na rawa, tana sambatu. Allah ya sa ma ruwa ake sosai kamar da bakin ƙwarya. Da tabbas babu abun da zai hana masu aiki da kuma sojojin da ke tsaronsa su ji. Sai da ya gama birkita ta da salonsa ya sake ta ta koma yaraf, ta kwanta tana mai da numfashi. Ga wani yawu da ke biyo gefen bakinta. Murmushi yayi ya shimfiɗe ta sosai kan kujerar. Ya ɗora kanta kan hannun kujerar ya juyo da ita ta kwanta rub da ciki. Kwanciya yayi sai ta kanshi ya shige ta da mugun ƙarfi saboda hanyar da ya ji ta a garkame. A tare suka saki ihu, ta riƙe kujerar gam tana jin wata irin azaba na ratsa ƙwayar kanta. In ka ga yadda yake yi za ka yi tunanin har ba ta zai yi ta fice. Da zafi-zafi yake bugunta cikin fita hayyaci yana gurnani da sambatu. Azabar da ta fara ji tuni ta fice, sai wani irin daɗi da ke ratsa ƙwaƙwalwar kanta, ga uban sambatu da ita ma ke jerawa. Ba ka jin komai cikin falon sai nishinsu da sambatunsu. Da ruwan sama ya hana makota jin yadda suka cika gidan da ihuce-ihuce, ko damuwar za a ji su ba sa yi, ko wani ya shigo, duk da sun san babu mai shigowar sai ya nemi izini. A can ɓangaren Fadila ta kasa zaune ta kasa tsaye, tun da ya tafi take cikin kunci da baƙin ciki. Ta ɗauki wayarta da niyyar kiran shi, ya fi sau a ƙirga, da zarar ta danna kiran ta fara ringing za ta katse. Tana jin tsoron kiran nashi, saboda ya yi mata kashedi kar ta kira shi har sai ya neme ta. Idan ya juye asalin sojansa ko inuwar da yake ba za ka so ka raɓa ba, bare kuma ya yi fushi da kai. Tana cikin matsanancin kishi. Ta san yana can yana bawa Rina the same love and care da yake bata, the same love making da ke kai ta duniyar taurari, and she hates it. Uncle nata ne, yanzu take da na sanin haɗa shi da Rina, duk da cewar bata yi tunanin hakan za ta faru tsakaninsu ba, saboda tsauri irin na Mahir da rashin fuska da yake bawa matan da ke bibiyarsa. Duk wannan shekarun da yake tare da Rina, yana bata abin da ya kasance nata. Allah kaɗai ya san irin kai zuciyarta nesa da take, har take iya tunkarar Rina ba tare da wata damuwa ba. Ta gaji, tana so komai ya zo ƙarshe. Tana so Rina ta san cewa uncle nata ne, ita kaɗai ce kuma cikin zuciyarsa, kamar yadda ya sha furta mata. Ba za ta juri ganinsa da wata ba bayan ita. Tana masifar kishin uncle ɗinta. Tana yi masa so da ita kanta ba ta san yawansa ba. Uncle na daban ne duk cikin family nasu, shi daban yake da kowa. Ta ciri tuta mai girma gurinsa, tunda har ta iya samun zuciyarsa. Duk yawan 'yan matan da ke cikin family nasu da kuma na waje da ke rububi a kansa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa da yawa ba sa shiri da 'yan matan family nasu. Ita kanta ba su san irin gwagwarmayar da ta sha ba kafin ta samu kansa. Wani lokacin har tunanin Merina ta yi wa uncle har ta samu zuciyarsa haka cikin sauƙi take, har ya kai ga furta mata cewa yana son ta. Anya kuwa Rina ba ta yi amfani da wata dama ba wajen cimma burinta kamar yadda ita ma ta yi? A tunanin Rina, tunani take ko saboda ba sa auren bare ne kaɗai ya jawo rabin familin nasu ba su karɓe ta hannu bibbiyu ba. Eh, tabbas da wannan, amma mafi akasari suna kishi ne domin suna son haɗa 'ya'yan nasu da uncle ɗinta. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tana kallon nambarsa da ke kan wayar. Ba za ta iya jurewa ba, a shirye take da duk abun da zai faru. To, ko menene take tsammanin zai iya faruwan bayan kiran Mahir da ta yi? Sai Allah. Sa'an nan kuma wani irin makirci Farida ta ƙulla kafin ta mallaki Mahir, da har take ji lallai akwai abin da Rina ma ta ƙulla kafin ta samu ta mallake shi? Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Muttaja.